Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ya kake?
Lafiya lau.
Sunanka?
Kin manta ai kamar na faɗa miki lokacin.
Ka san ranar da yake ina cikin ruɗani ne.
Sufiyani ne yayi.
Oh, Sufiyani, ya kake?
Lafiya lau. To amma dai ina fatan dai komai ya riga ya huce, saboda ni kaina na tafi hankali na a tashi da na ganki a gigicen na haka.
Komai ya warware. Ai ranar baka san irin taimakon da kamun ba, na ji daɗi sosai.
Da haba haba, waya kawai wani taimako ne? Ai ba na abu ne wannan, nawa da kika ci kwata-kwata a wayar?
Iyayena sun ji daɗi da na ba su labarin abin taimakon da kai mu.
Mai dai ni na raina har abin da na yi miki da zai sa har a ce wani wai sai an gode min. Ai kin wuce wai a ce wani wai ke sai kin yi godiya a wannan. Ai kin cancanci sama da haka. Eh, ko da mutum ba iya cin kuɗin sa ke dan wannan ai ba wani matsala ba ne ai.
Kuma mahaifiyata ta ce me zai hana a haɗa mu aure ni da kai.
Eh?
Me ya faru? Ban maka ba ne?
Ni? Wane mutum? Wane mutum in ji mutuwa? Na isa?
Ai na zata ko ban maka ba ne.
Ba haka ba ne. Ai bari in gaya miki. Ai wanda duk na ji shi ma ya ce wai ke biki masa ba. To ni na san mahaukaci ne shi. Balantana ni da kwakwalwata take ras. Ni Allah ya kiyaye ni. Wane mutum? Ni in ce biki ba bai isa ba. Abin ne dai na ji shi kamar ina mafarki, a tabbatar min in ji zahiri ne ko a'a aya ake.
Ba mafarki ba ne, gaskiya ne.
Zahirin ne?
Ba zahiri ne.
A'a. Kai, Allahu akbar kabira. Amma fa karki gigita ne ki hautsina min lissafi in je in riƙa dorarwa ina ba da labari in ce wata dalleliya, tsaleliya, zuƙeƙiya, felleliya, tsandaleliya ta zo ta ce tana sona, in je in faɗa sai na gama faɗa in je an duka min wawa an ce farka daga bacci, bacci kake yi, in gashi mafarki ne, kin ga zan samu matsala ko baka ba. To amma ni abin da zai iya gigita ni shine ni har me na yi da za a yi min wannan tukuicin wannan dakwalwar, me na yi haka? Baiwar Allah.
To, iyayena sun ji daɗin taimakon da ka mun sosai. Shi yasa kuma kaga da yake mu al'adar tamu haka take.
Wai yanzu maganar nan hakan dai take?
Wallahi haka take.
Yanzu ni sai a bani ke? Juhaina ko?
Juhaina.
Allahu akbar. Ina yin tunanin da nake ne wai in ai Juhaina Sufiyanu in za a rubuta a kati wai in ki fara zuwa awo. Ke gane? Allahu akbar kabira. Haka dai abin yake.
Haka yake.
To ina ganin din dai za a dan ban da yar damar dan je na shawara da shi dan uwan na yanda abubuwa suka kama, dan dai akwai bayani sosai mai ƙarfi gaskiya.
Ba ka da damuwa.
Na gode sosai Juhaina. Na gode ƙwarai ƙwarai. Wato ku ba ku raina kaɗan. Eh, dan abin da aka yi na katin waya kawai ku ya wadatar. Allahu akbar kabira. Wannan fa shine kaɗan mai amfani. A to alhamdulillah. To na gode sosai Juhaina.
Haba Safiyanu, ban gane tafi ƙarfinka ba. Eh? Ban gane tafi ƙarfinka ba wannan yarinyar, ƙarfin me tafi ka?
To yanzu wannan in na ce auren ta zan yi, ka duba fa inda na tarar da ita. In na ce zan auri wannan gurin gaba ɗaya iya jari na da abin da na mallaka sai ya ƙare a bikinta. Ni ko ƙarshen ta a kai ni ma a maridi na ban da lafiya, saboda ni dai ka san kuɗi na ba san kashe su nake ba. To wannan ko in zaka aure ta in ka tashi ka dinga zuba kuɗaɗen kana kashewa, ni na tabbata sai dai a kai ni da hawan jini, larura za ta kama ni. Ka gani ya zan yi mai da kuɗi na, ni da nake so ne aure mai riba biyu.
A'a, Safiyani kenan. Safiyani, na kula akwai alaka mai ƙarfi kai wa kuɗi mugun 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 so wallahi. To za ka yi wa kanka asara babba.
Kamar ya?
Za ka yi wa kanka asara. Yarinyar nan Juhaina idan ka aure ta Safiyanu, gidan da ka ganta a ciki da kwatankwacin wannan gidan za a yi maka gara.
Ya.
Allah kuwa.
Gara?
Duk kusan in uwanta haka aka yi mata. Duk wanda aka aura sai ka zai da aka bi ta da mota da tirela guda uku ta abinci da katon gida kato, abincin da za a baka na gara sai ka shekara 3 kana ci.
To wannan ka ce riba ce ga masayi.
To ba sosai mana.
A a a a a. To ai ni ka ce dama ce ta same ni, tunda ka ga yadda kanta ita ta ambata soyayya ta, ko ba haka ba? Da kanta ta ce iyayenta ta gaya musu sun ce ni suka zaɓar mata ba tare da ma sun ganni ba.
A to.
To kaga kuwa idan na samu wannan abin da nake da buƙata ai ya riga ya samu.
To ai gashi kana nema kai wasa da shi, saboda idan kai ganganci ka rabu da wannan, to ina ji da ni da kai kuma har abada hatta ta sara, saboda ban san kuma abin da zan iya yi maka ba. Eh, saboda na nemo maka hanyar arziki, kana nema ka kai kanka cikin talauci. Eh, saboda haka abin da nake so da kai, ka fito musu a mutum, a mai kuɗi za ka fito, duk inda kuɗi yake ka je ka nemo su, ka je akan mai kuɗi ne kai, ka je musu a babban yaro, ka je musu a babban sabga. Ba wai tsaya za ka yi harka ta talauci ba, ka dinga shiga.
To ai baka sani ba Inda matsalar take kawai shine Shin waɗannan bayin Allah me ya kamata in ba su?
ana gani.
Saboda kaga dai ni ɗin nan dai ba a kwashe dukiya gaba ɗaya kuma a je gurin neman aure da ita kuma daga baya bayan an yi auren kuma wasu abubuwa zo su dan abin da na ba. Menene abin da ya kamata ne? Saboda ni kaga ba wani kuɗi gare ni cancan da ya ba.
Safiyanu kenan, ni a shawarata da zan baka a shawarce, idan kana da wani mai kuɗi ko kana da inda za ka samo kuɗi, a je a nemo su, sabida iya kuɗinka fa iya shagalinka.
To.
Abin da ka zuba shi za ka ɗiba, sabida su gidan su yarinyar nan sadaki kawai suke karɓa. Ba na in ka je musu a talauce to a haka a talaka za su ɗauke ka. Yanzu idan ka je ka ba su kamar 100,000, to kaga bai wuce ka samu kamar kai duk abin da ka ba su suna ninka shi ne zai 20. Idan ka ba su 100,000, kaga nawa kenan za su baka?
Miliyan 2 kenan?
To miliyan 2 kenan. Amma yanzu idan ka je ka nemo miliyan 1, miliyan 20 za a baka.
Miliyan 20 za a ita za a bani a abin da za a yi?
Ka gani abin da nake so ma, duk inda kuɗi suke ko bashi ne ko rance a je a nemo su. Ka samo kamar miliyan 3 ka je musu a mai kuɗi.
Tashin hankali.
Ye, yanzu ka ba da miliyan 3 nan nawa za a zuba maka?
Miliyan 3. Aƙalla fa wajen miliyan 60.
Ah, me talla shi ke da riba. Wannan ai riba ga masayi ne, ai riba kafa ce, kura da ta taka kwaɗo, ta ce wannan ai riba kafa ce.
A'a. Kai. Wato ina ganin tsayuwar daren da na yi jiya ce fa addu'a ta ta karɓu.
A'a, to amma da kana nema kai kanka sagegeduwa.
Ta ma karɓu kawai. Ai ita ce matan da dai har da kanta ta ji cewar ni na kwanta mata a rai.
Oho.
Dama abin da ya sa na ce ki zo, saboda abin ne ya fara damuna gaskiya. Ga shi dai a gidan nan daga ni sai Zainab sai ke. To wannan al'amari naki ga shi kin riga dukkan maneman aurenki kin riga kin kore su. Me yasa haka ne?
To yaya zan maka? Ni ga wanda nake so kuma kai ka ce ba haka ba.
Gaskiya ne. Wato abin da nake so ki fahimta shi ne, Safiyanu abokina ne. To amma wasu halaye da yake nunawa akan neman aurensa su ne suke bani tsoro suke razana ni. Saboda duk mutumin da kake tare da shi yana nuna maka wani hange wanda kai a karan kanka ka san baka da wannan abin da shi yake nema a tattare da yarinyar da yake so ya aura. Kin ga dole ne wannan abin abin dubawa ne, ko ba gaskiya ba? Yawwa, to wannan abin na duba yasa nake ta goce-goce. To ban san abin zai zama haka ba. Dalilin haka kika yi fushi kika kori duk wanda yake zuwa. To ni na yi wannan abin ne domin na saiwa kanmu mutunci. Kin gane ko? Shi yasa ne wannan abun. Inda ba a ce ya nuna irin kwaɗayinsa da hangensa akan maganar wai lalle lalle shi ga gidan da yake so idan ya yi abu kaza a yi masa abu kaza ba. To kin ga da duk haka ba, ai ni zan fi son haka.
To amma yaya ai ina son shi kuma shi ma yana so na.
Na sani. To amma ai duk mutumin da yake amininsa yana son ƙanwarsa, ai zai fi son haka. Ko da yake ma dai ban da wannan abun, amma Sufyan mutum ne nutsatstse, mai hankali da ilimi da sana'arsa da 'yan kuɗaɗensa a aljihunsa. To amma dai wannan abun da na yi masa shi ne ya zama jan kunne, ko ba gaskiya ba ne? Duk da dai na san in ba don haka ba, da ni ai tun farko ma zan fi kowa son haka. Dan in ba don ya nuna min haka ba, ni da kaina ma zan tallata masa ke. Tunda dai aminina ne, ba wani abu ba ne ba. Kin ji dalili?
Yanzu ya ka amince?
Na amince, wai ma dai in kira shi.
Barka da rana.
Barka dai.
A mun lafiya.
Sannu sannu.
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Masha Allah.
Sannu sannu.
Na'am.
Aka ce Safiyanu sunan ko?
Eh, haka yake, haka yake.
Eh, to, Safiyanu, wannan al'amari kamar yadda na tabbatar ka samu labari.
Na'am, na'am.
Shi Alhaji lamarin aure bai ɗaukansa da wasa. Ƙwarai da gaske, mutum ne mai kyautata wa iyalinsa. Shi ne yanayin ƙoƙarin da mutum ya nuna, wato ainihin gurin kawo shi sadaki da kuɗin na gani ina so, to ta nan Alhaji yake nuna shi tasa bajintar.
Sadaki? Na'am. Eh.
Ƙwarai da gaske. Domin yanzu dai ban san me kake tafe da shi ba sau ashirin.
Wannan magana da nake fa haka take. Mutane fa akwai kwaɗayi. Fi sabilillahi ana zaune kalau. Yanzu kai man gani da ka tashi aure haka kai. Sai ga mutane Ana zaune kalau haka kullum, maimakon ka je ka nema matar da za ta yi maka biyayya ta kyautata maka, wai sai ka tar haka kullum al'umma sai su sa kansu a gaba su ce wai sai su nemo da za ta musu abu.
Gaskiya
Bayan to mun ta an fa manta cewa a Alqur'ani Allah subhanahu wataala yayi bayani komai wadatar matar da ka aura, addinin musulunci ya ba mata kariya, dole sai ka ba su abinci, kai zaka ba su ci da sha da sutura da komai, sai ka yadda zaka iya wannan sannan aka yadda cewa ma a baka matar da zaka aura kowace ce.
Gaskiya ne.
To amma wannan wani irin tsabar kwaɗayi ne na mutane, sai su ce wai su sai wadda za ta ba su za su aura. Haka wannan ai ganganci ne.
To yanzu kai kenan ka haƙura da riba biyu.
Wai ga musu riba biyu. A ai tun yaushe a ni riba biyun ai ma to
Mutuwar zuciya ce ma. Bayan ma ganganci mutuwar zuciya ce.
Gali ya haƙura da garar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana yana ya hore mu da mafi addini ko to mafi addini muka fi so wadda za ta riƙa ladabi ke in kin yi aure ke ma ki riƙa ladabin nan kin ji ki riƙa durƙusa.
A yi haƙura. Ƙwarai gaskiya. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Yawwa, masu kallo dai na kallon ki.